Assalamu alaikum masu sauraro, a takaitattun labaran namu na yau za ku ji cewa sojojin Isra'ila sun kai hari a wasu asibitoci biyu da kuma makaranta a Gaza, inda suka kashe mutane takwas. Sojojin Isra'ila na ci gaba da kai hari a asibitin Kamal Adwan da ke arewacin Gaza tare da sakin bama-bamai a wata makaranta da kuma kai farmaki a kan babban birnin ƙasar Yemen, Sana'a. Sojojin Amurka sun kuma jikkata mutane 14 a Yemen. Fafaroma Francis ya soki matakin da Isra'ila ta ɗauka, wanda ya haifar da fushi daga ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila. Tun daga ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023, Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 45,227 tare da raunata 107,573. Ku kasance da mu da misalin ƙarfe 7:30 agogon Najeriya domin jin cikakkun labaran duniyan. Kunnen kanawa ta ku ji.